Na san za ka yi mamakin zuwa na wajenka. Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi na yi kuskure abin da na aikata maka.
Kin ga Shakira, ba magana haƙuri zaki ban ba ko ki wani kalar tausayi. Ki duba fa, ni da nake da 30 miliyan, miliyan 30. Amma duba yadda na buge da basaja. Duba fa abin da nake ci tunda sahaba, abin da na ci sai wannan abin da ke ci yanzu. Kawai ni ki shiga ki san yadda kika lalubo min kuɗi na.
Zan dawo maka da kuɗinka, amma yanzu ba sa wajena.
Ban gane ba sa nan ba, suna ina to?
Ka kwantar da hankalinka, kuɗinka ba su yi nisa ba, suna ɗakin Umma.
To kuma in haka ne, me ake jira? Ki shiga ki ɗauko min kawai tunda.
Mama ta sa min ido, ba zan iya shiga da kaina na ɗauko kuɗin nan ba, sai dai kai ka shiga da kanka ka ɗauko.
Shakira, anya ba wani shigo shigo ba zurfi kuke so ku kulla min ba? Ni fa yanzu gaba ɗaya na kare da ke shakka ki ma, wallahi tsoron ki nake ji.
Baka da dalilin da zai sa ka ji tsoro na, domin da ina da niyyar cutar da kai ba zan zo wajen ka ba.
Kuma fa haka ne.
Tun sanda na raba ka da kuɗinka, wallahi nake cikin damuwa. Ka nuna min so, ka nuna min ƙauna, ka yi mini halacci. Na gane cewa idan ne maka haka bai maka adalci ba.
Haba. Ko da na ji, ni ai dama na san dole zaki tausaya min, Shakira.
Wallahi na yi ladama. Ina so mu dawo mu ci gaba da soyayya mu kamar yadda muke yi da. Ni ba na son kuɗinka. Ni yanzu kai kawai nake so.
Allah sarki Shakira. Ai ni na san dama soyayya ba ƙarya ba ce ba. Na san dole zaki tausaya min ko dan soyayyar mu. Yanzu duk ki bar wani tunanin komai, na yafe miki komai. Yanzu mafita meye? Ta yaya za a je a ɗauko kuɗin?
Mama ba ta barin lokacin sallah ya wuce ta. Wannan shine abu kaɗai da na sani mai kyau a dangane da ita. Kuɗin baya ɗakinta, yana nan kusa da ɗakinta inda ake ajiye kayan abinci. Kana shiga za ka gansu a kusa da wurin kayan abinci. Kawai sai ka ɗauka ka yi fitowarka.
To Shakira, in dai haka ne ai ba ɓata lokaci. Yanzu yanzu nan zan haura gidan nan. Wannan ɗin zaki ƙarasa ne ko?
Kawo in riƙe maka. Je ka dawo.
To ga ma biredi nan.
To ba damuwa, duk zan ajiye.
Zamiyo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta, to yau zana baki labari, zauna kitse jikin rogo hangen dalaba.
Zamiyo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta, to yau zana baki labari, zauna kitse jikin.
Shakira.
Karambata, karambata, karambata.
Kin tabbatar ya yarda da kalamanki?
Allah ba mu koyi gari ya waye kunci zai.
Matsalar soyayya kenan. Daman ni babu abin da ya shafe ni da ita. Yawwa, yanzu kawai mu jira je ya ɗauko kuɗin, amma ki tabbatar duk bayan minti 5 kin kira ni.
Kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya.
Dan duniya.
Dillaliya, dillaliya.
Ha, Malam Mudi kenan, baka da dama.
Dillaliya, ina malam kuma anan? Ki dai kira ni da Mudin dai. Ina malam?
Na Kai kasa a kira ni.
A ni ne nake kiran ki saboda na ga na ce kwana biyu ban zo na ganki ba, na ce yau dai insha Allah sai na zo na ganki.
Amma ko ka kyauta.
Yawwa. Ya kayan, akwai masu ɗan sauƙi kuwa?
Me kake so?
Atamfa nake so guda biyu masu kyau.
Kai da baka da mata kuma me za ka yi da atamfa?
To dillaliya, an gaya miki in ba ni da mata ba ni da kowa kenan da zan yi alheri ni? Ba.
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Wallahi atamfa ta ƙare, amma sai na je kasuwa.
To yaushe za ki je kasuwar, dillaliya, sabida?
A ƙila yau ma zan shiga.
Yau?
Eh. Ka san kasuwan namu ne, mutane duk sun riƙe mana kuɗi, amma yau zan shiga unguwa unguwa in je in yi rashin mutunci domin ɗan samu wani abu da in leƙa.
Dillaliya, wallahi kuna fama da mutane.
To yaya za a yi? Haka ake sana'a. Sai an yi rigima da mutane tukuna sannan ake daidaita da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne dai.
Zamiyo karan batta, karan batta.
Gurin ki na zo.
To ya gani?
To dillaliya, ni zan tafi. Sai an kawo kayan tunda kin ce yau za a kawo.
Kenan ba damuwa, Allah ya tsare.
Eh, amin amin.
Yawwa.
Eh, yawa ba da
Karan bata, to yau za na baka labari, zauna. Kitse jikin rogo
Wai ke dan Allah, me yasa baki iya kama kanki ba? Ki rasa irin wa'anda zaki kula sai irin wannan.
Karambata.
Wai dan Allah in tambaye ki, menene amfanin tsayuwa da irin wa'annan?
Ka san ba ka so in kula yin iska ka sake ni? Saki uku kai min saboda rashin mutunci.
Ke bari ki ji, ko da saki dubu na miki so dubu, bai kamata a ce kina kula irin. Ina so fa ki sani fa, ba fa ni kike zubarwa da mutunci ba, ƴaƴan da kika haifa a ƙasa su kike zubarwa da mutunci.
Ai gara in zubar musu da mutuncin saboda su san halin da ka bar mu a ciki. Da ka yi haƙuri ka zauna da mu, da akwai wanda ya isa tare da wannan maganin ne?
Wai shin ta yaya kike tunanin cewa ni zan zauna da ke? Saboda kwata-kwata idan ba masifa kike a rayuwarki ba, ba kya jin daɗi.
Tun da ka san ni masifaffiya ce, me yasa kake kula ni? Ai da ba kula ni ba sai ka tashi ka riƙa fita abinka idan ka ga ina masifata.
Kin ga yanzu ni kwata-kwata ba magana da ta kawo ni ba kenan. Yaya ake ciki game da karatun yara?
An koro su jiya tun da baka biya kuɗi ba.
Ya muka yi da ke? Cewa ne ki je makaranta ki yi musu magana. Ƙarshen wannan watan da an yi salari zan biya.
Ba haka tsarin su yake ba. Kuɗi za ka fito ka biya, in ba haka ba su koro maka ƴaƴayenka su dawo gida.
Shikenan. Nawa ne kuɗin makarantar?
Yadda ake biya, ko na ce maka an yi ƙari ne?
Sani ka sani komai zana yau na amshe kuɗaɗe na.
Iya wuya zakara mai tauna tsakkuwa ya tsaya rana.
Ban biki da kan titi na
Tam gashi, ki je ki biya, ki tabbata kin tasa su har zuwa makarantar kin biya kuma an baki receipt ki kawo min.
Karkasa na jin kunya dan ko gidan
Amma ka san kayan mu ya ƙare. Din jiya ma sai da na je gurin mama mai shago tukuna sannan na karɓi abinci.
To kin san wani abu? Da Allah ki ranta min, idan na je na dawo zan turo miki da kuɗin, kin ji ko?
Allah shi kyauta, ni kuɗi na juya su nake yi. Idan ba za ka aiko mana da abinci ba, ka zo ka tattara wa'an, ka zo ka tattara ƴaƴayenka ka kai mu wannan banzan matar taka ta riƙe su, ni na ma huta.
Karambata, karambata.
Shikenan. Babu matsala, zan kawo miki an jiman nan, zan turo miki da su.
Za mu yo karan bata, karan bata.
Oh, akwai karan batta, to yau zana baki labari, zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata, to yau zana baka labari, zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Na ga zara ta haska hannuwa na zan miƙa, ba na gane mai duka komai akan ki zan jure. Fillo ne gidan kiwo, mu a bar mugun yawo, na yi nisa na dawo kwanan waɗansu na ture. Dole na yi karan batta, rayuwa nake bita, ba na jin bugun kota domin gwagwarmayar ba mu fara ba.
Eh, ba ni so amin raini tilas na yau karan bata. Na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta. Ko ido da bambanci kira ta kwak da mafanta. Ba na gane gaskanci dan na karɓi cin
Na gaya maka ba wai dan ɗan sanda ɗan uwanka ba, na rantse maka da Allah aka ƙara kama ka a cikin yan wiwi, idan na sake ka Allah ya mun su yadda ake marmaro Allah wallahi. A ai ga su nan gaba ki ɗaya a killace a haɗe suke. Yawwa, sunan nan ko da wani abu kuma to zo kaga ba komai kawai, je ka, ba komai, ba komai, je ka.
Allah ya kiyaye. Sai a tsare ku.
Ni wallahi ba taɓa shi.
Eh, ba ni so amin raini tilas na yau.
Ba komai.
Salamu alaikum.
Dattijo. Barka dai. Ya gida? Ya jama'a? To madalla. Me yake tafi da kai?
Ƙara na kawo.
Wa ka kawo ƙara?
Wani shek sunansa Hanza.
Me ya haɗa ka da shi? Yi mun bayani yadda zan fuskanta.
Tun bara ya rabu da matarsa, ina daga cikin manemanta. Amma har waya yake bugo min sai ya ci mutunci na, sai ya mun abin da raina baya so.
Ita matar a ina take?
A layin nan take.
Ya sunanta?
Dillaliya.
Laliya nan ba yake nan. Ita to ta san yana ci ma mutuncin? Ta san yana kiran ka yana ci ma mutunci ne ma barazana da rayuwa ko dai bata sani ba?
Bata sani ba, ni ban gaya mata ba.
Baka faɗa mata ba.
Eh.
To kai yanzu aurenta za ka yi da gaske koko dai zuwa kake kawai dai?
Illa bai aure ai nufi ne na Allah, in Allah ya sa mata ta ce sai in aure ta.
To shikenan.
Karambata.
Za mu nemo shi yanzu, duk abin da ya dace a yi za a yi. Amma a ya ka zo mana
Sai na tubo hannu rabbana.
To.
Ai da ɗan kwabbai na
Baba kenan. Ka zo inda za a yi magana, ka zo inda za a yi aiki. Kai, ɗan je kana ina zuwa.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin police station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8. Za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka, za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasan mu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Bani so amin raini tilas na yau karan bata. Na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta. Ko ido da bambanci kira ta kok da mafanta. Ba na gane ƙasƙanci dan na karɓi cin hanci. ‘Yan kuɗinka ne hujja a gare ni ka ji na furta. Dukkan ka babu ko sisi mummuna da ‘yan kuɗi shi zan zaɓa.
A'a ni akan kikar kira gazan sai da rai na je neman suna.
A yanzu ni ka sani komai zana yau na amshe kuɗaɗe na.
Ya wuya zakara mai kyau na tsakkuwa ya tsaya rana.
Ban biki da kan titi nan za ka ganni sai ka kira suna.
Biwa zuciya kunya je ki nemi tarbiyya.
Karkasa na jin kunya don ko gidanmu ma ba a ce min ba.
Karambata, karambata, karambata.
Ko ya aure ta ko kar ya aure ta, kai menene ruwanka? Matan nan fa ka riga ka sake ta, kuma ka dinga bibiyarta kana sa mata ido a cikin al'amuranta.
Wallahi yallaɓai, na san abin da na yi, na san na karya doka, ban yi daidai ba. Amma in har na rabu da irin wannan abin yana ci gaba, muna da 'ya'ya tare da ita yallaɓai, don wallahi karatu a nan garin ba su isa su ba, gori za a riƙa musu.
Kai daɗe, kana ji a gaban ka yana gaya mun ɗan iska ko? To sai ka rubuta, sai mun yi shari'a da shi.
Cool down. Malam Mudi, ban zo kanka ba. Ita matar da kuka rabu da ita Hanza, ba ta da iyaye ne ko ƴan uwa masu faɗa mata su ji?
Yallaɓai, tana da 'yan uwa.
To ai su ya kamata ka samu, ka ba su shawara, su hana ta bin mutanen da suke ganin ba su gamsu da tarbiyyarsu ba ko wani abu ne. Amma ba wai kai ka ce za ka ke ɗaukar hukunci a hannunka ba.
Yallaɓai, su irin waɗannan da yake gani, wallahi kwata-kwata ba su san azala musu ido ba. Don kwanan nan ya aurar da yarsa.
Kana ji yana ce min ɗan iska ranka daɗe ko? To ka rubuta wannan, sai mun yi shari'a da shi. Allah ranka daɗe, ba zan yarda.
Mu je kotun mana, wa ke jin tsoro?
Ya isa ka! Nan gaba kuna gaban hukuma ne. Ko a gidajen ku kuke, kuna gaban hukunci ne. Kar wani wanda ya sake magana a nan gurin. Ba dama na bashi ba. Ba nan san iskanci.
Kai haƙuri yallaɓai.
Kai Hamza. Laifi.
Tuba nake ranka ya daɗe.
Duk da yake niyyarka mai kyau ce. Mutum ba zai rabu da mace ba kuma ya ga tana kule-kule.
Gaskiya ne oga.
Amma matakin da ka ɗauka Hamza ya yi tsauri da yawa saboda kai ba hukuma ba.
Gaskiya ne oga.
Zan ba ku dama Hamza da kai da Malam Mudi ku fita ku sasanta kanku saboda kes ɗin naku ba wani babba ba ne.
Yallaɓai, ni fa gaskiya ba wata sasantawa da za mu yi da wannan. Sai ya nuna min inda ya kama.
Idan aka tsananta bincike, kai ma za a iya kama ka da laifi.
Shikenan, na da mu je mu sasanta ɗin ranka daɗe.
Ku tashi ku je.
Ya tsaya rana.
Ban biki da kan titi nan za ka ganni sai ka kira suna.
Biwa zuciya kunya, je ki nemi tarbiyya.
Karkasa na jin kunya don ko gidanmu ma ba a ce min ba. Ke ba a ce min ba.
Morning. A'a, Tani. Wai kwana biyu ina ka shiga ne?
Ai ranka da ayyuka ne sun yi min yawa.
To.
Na zama busy da yawa.
Tanimu kenan. Kai daman ai ko agogo bai kai ka aiki ba. Ga aiki kuma ga aika aika.
Ga aiki da ya fiya.
A'a. Wato Inspector Tanimu, har yanzu baka gama binciken kes ɗin nan na yaron nan da aka tsinci gawarsa ba ko?
Ban kammala ba, yallaɓai. Akwai sarƙaƙiya sosai a cikin kes ɗin nan, saboda kes ɗin yana da alaƙa da mutuwar wannan yaron. Domin akwai wasu kuɗaɗe da aka sace a gidan Ali Titi, yana da alaƙa da wannan. Ban samu wata madogara ba, dole sai mun kama wasu mutane. Kama sun shi zai taimake ni wurin kammala wannan cikakken bayani.
Ya kamata ka ƙoƙarta ka samu, saboda ka samu duk wasu bayanai. Saboda DPO ya yi mun magana, ya ce bai kamata a yi lakwalakwa da kes ɗin nan.
Karambata, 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 karambata.
Ba matsala.
Allah Ɓoye, gari ya waye, kunci zai yaye, mai kuɗi ya waye.
Ba matsala.
Karamba ga alƙalan duniya, shaidanin
A'a. Ka fito za a tafi yawon ba? To maza mu jan aike ka. Rike, riƙe, riƙe. Yawwa Mubarak. Ka fito za ka je ƙwallon naka na fama ko?
Kuma da canji a gaci. Dan je mun jamu ne su wannan caji ma ya sai su.
Ka ɗauki kayan nan. Maza ka je ka kai wa matan magaji. Ka ce ta zaɓi duk abin da take so ta zaɓa, sai mu yi waya da ita. Mubarak, kai sauri ka dawo domin akwai gidajen da nake so ka kai musu. Eh, in kama maka? Yawwa, yawwa Mubarak, kai maza don Allah.
Za mu yo karambata, karambata.
Oh, akwai karambata, to yau zana baki labari, zauna. Kitse jikin rogo, hangen dala ba shiga birni ne ba.
Hello Shakira. Ya na ji shiru har yanzu baki kira ni ba?
Wallahi har yanzu bai dawo ba.
Ke Shakira, kar ki bari wannan gayan fa ya rena mana hankali fa. Daga ɗauko kuɗin nan yana ɗauka ya gudu da su fa.
Ƙyaure fa ba wayayye ba ne, bayi da waye wanda zai gudu da kuɗin nan bai zo ya same ni ba.
To me zai hana ya gudu da su? Tunda ya san kuɗinsa ne kika sace. Ai zai iya guduwa da kuɗin.
Na fa faɗa maka, ƙyaure fa yana so na, ba zai iya guduwa da kuɗin nan bai zo ya same ni ba. Tun lokacin da ya samu kuɗin nan ni kaɗai ya fara kira, kuma so yayi in bi shi mu gudu mu kashe kuɗin nan tare.
Haba Shakira, bai dace a ce ya ɗauki tsawon wannan lokacin bai dawo ba. Ke fa kika ce min ɗazu kun yi waya da shi ya ɗauko kuɗin.
Ban san me ya tsaye da shi ba, amma na san koma a ina yake, hankalinsa yana nan a wurina.
A'a, ni akan ki karkira gazan sai da rai na je neman suna.
A yanzu ni ka sani komai zana yau na amshe kuɗaɗe na.
Iya wuya zakara mai tauna tsakkuwa ya tsaya rana.
Ban biki da kan titi nan za ka
Yawwa! Wallahi yanzu nake ta zancen ka a raina. Na rasa me yake min daɗi, ina dai jin ko lafiya ko?
Shakira, akwai matsala. Gaskiya ni kwata-kwata ba ni da sa'a akan kuɗin nan.
Ya za ka ce baka da sa'a? Kai da ka je ka ɗauko mana kuɗin da muke nema ruwa a jallo, kuma ga jakan nan a gabanmu, ya za ka ce mana kuma ba mu da sa'a?
To ba jakar bace ba, kuɗin ba ne a ciki, wannan kaya ne a ciki.
Ban gane kaya ba ne a ciki, ina kuɗin?
Bari in tabbatar miki in dai baki gane ba ne ba ko.
Kira gazan sai da rai na je neman suna.
A yanzu ni ka sani komai zana yau na amshe kuɗaɗe na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To lokacin da na kira ka a waya ka ce min ga jakan kuɗin nan ka ɗauko, ina ka ajiye shi? Ina ina?
Ba shi yasa na gaya miki ba kuɗin ba ne ba, ga jakan nan bakin buɗa kin gani.
Wa zuciya Je ki nemi tarbiyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka sa na jin kunya don ko gidan mu ma ba a ce min ba.
Yan uwa da abokan arziki, muna yi wa kowa da kowa fatan alheri. Sunana Yakubu Yaya, ciyaman na masu sana'ar downloading na jihar Kano. Muna kira da yan uwa masu sana'ar downloading da su ci gaba da ba mu haɗin kai akan wannan fim mai suna Karan Batta, wanda zai ci gaba da zuwa muku ranar Litinin daga Awa 24 TV. Da Allah muna so ku ba da haɗin kai wajen mallakar wannan fastar da take nuna sa halewar tana cin gashin kanta na tura wannan fina-finai. Ba shi da alkhairi da sai an zo an kama wannan an kama wancan, ba daidai ba ne.
Duk wanda ya kama ka, matuƙar ka mallaki fasta ta fim ɗin Karan Batta, ya zo ya ce ya kama ka a taxi. Ga lambobin wayan mu nan daga faɗin ƙasar nan, ku neme mu a ko'ina. Sannan ku sani, in dai kuka ga masu tallan wannan fim ɗin, ejojin mu na wannan fim ɗin, za ku gan su da riguna da huluna kamar haka. Daga yankin Gwammaja muna da Usmaniya, Bata da Bello, Bukata akwai Bello ɗan Hajiya da masu doka. Kamar yadda kuka sani, ba ma iya yankin Gwammaja ba, cikin ƙwaryar garin Kano wayannan mutanen su suke ci gaba da zagawa da siyan mana da wannan fina-finai namu. Sannan daga yankin Abuja muna da wakilci, sannan a Gombe muna da wakilci, a Bauchi muna da Hamza Dogo, a nan Daura muna da Nasir Daura. Suna nan daga cikin wakilanmu masu sayar da wannan fasta. In dai ana neman ta, a tuntuɓe su, a ko'ina za a same ta. Daga yankin Abuja ga wakilanmu su ma da suke sayar da wannan fasta ta Karan Batta.
Sunana Yusuf Mahadi, ina Gwagwalada Abuja. Ina kiran da 'yan uwa da da su zo su nemi fasta Karan Batta a hannuna, insha Allah za a same ta.
Yawa.
Sunana Ibrahim, ina nan Marabar Abuja da Nasarawa a gurin
Masha Allah, wannan su ne wakilanmu da shauran wasu wanda ba ku gan shi ba, ba ku ga fuskar su ba. In dai kuna neman wannan fasta a kowane lokaci, ku tuntuɓi wannan lambobin da suke kan wannan fim mai suna Karan Batta. Muna kira da 'yan uwa da su ba mu haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare. Muna yi wa kowa da kowa fatan alheri, a huta lafiya.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci da hauka ne yake damu. Ku saurara. Aminullah. Na'am Jabir. Na tsane ka. Na sani. Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai. Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni Aimana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min, Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta.
Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba.
Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba.
Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai.
Dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya?
Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya, su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma, Abba?
Kwarai da gaske, babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban wa ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne, wofin wofiyu, ba kan kowa ba ne. Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Tato yau zana baki labari, zauna kitse jikin rogo, hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata, to yau zana baka labari, zauna. Kitse jikin rogo, hangen dala ba shiga birni ne ba.
Na ga Zara ta haska.
Hannuwa na zan miƙa, ba na gane mai duka, komai akan ki zan jure. Fillo ne gidan kiwo, mu a bar mugun yawo, na yi nisa na dawo, kwanan waɗansu na ture. Dole na yi karan batta, rayuwa nake bita, ba na jin bugun kota domin gwagwarmayar ba mu fara ba.